Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda ƙasar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, ya dai shiga tsilla-tsilla, kuma aka zalika ya ƙara shiga mawuyacin hali sakamakon irin barnaka da kuma irin ƙara tusa kai da kuma irin nasarori da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suke samu gurin kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya. Tun dai bayan kashe wato Halilu Sububu, an kashe Sani Black, an kashe Kacallan Moriki, haka zalika an kashe Sharme, sannan kuma an kashe wato Ɓaleri Fakai. Da dai za mu zayyano muku cikakkun rahotannin da kuma halin tashin hankali da kasuwar goma dan bindigan wato Bello Turji Kacalla ke ciki a daidai wannan lokacin, wanda hakan ne ma dai ya sa Bello Turji Kacallan yake neman tuba tare kuma da yin kira ga babban murya ga gwamnatin Najeriya da kuma al'umma akan cewa sun tuba, a zo a zauna a yi sulhu. Dama can su fa ba 'yan ta'adda bane, kawai dai suna kare mutuncin 'yan uwansu Fulani ne da 'yan sa kai suke kashe su. Da dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar za su sake dawa domin haɗa kai da sojojin Najeriya domin ci gaba da yakan 'yan tada kayan baya da suka jima suna addabar ƙasar a yankin tafkin Chadi da kuma bodojin iyakar, inda dai tun bayan juyin mulki da aka yi sojojin suka janye, to kuma yin sojojin sun ƙara tusowa da ƙarfinsu domin haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin an kakkaɓe 'yan tada kayan bayan da suke jima suna addabar Najeriya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna dai da 'yan tambaya a gare ku. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan da a yi sulhu da 'yan bindiga kamar yadda wasu suke buƙata, ko kuma a'a, ba kwa goyon bayan a yi sulhu da 'yan bindiga kamar da yadda wasu malamai da kuma gwamnan jihar Zamfara na yanzu ya bayyana kan cewa ko da Turji mutuwa zai yi, dama su fatan su kenan ba za ta taɓa yin sulhu da 'yan bindiga ba? Wasu kuma gani suke fa idan sulhun alkhairi ne dai gwara a yi sulhu. Masu sauraro, musamman ma idan 'yan Najeriya ne ku, shin kuna goyon bayan da a yi sulhu da 'yan bindiga akan irin ta'addancin da suke yi, ko kuma a'a, kawai kuna ganin gwara ci gaba da taya sojojin Najeriya da addu'a har Allah ya sa Najeriya ta zauna babu wani ɗan ta'adda ko guda ɗaya? Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Cikakkun rahotannin. Halalin da ake ciki dai, wato Bello Turji Kacalla kasuwar gumi kuma kazalika gagararren dan bindigan nan, halin da ake ciki dai yana cikin tsaka mai wuya, ko kuma mu ce yana cikin tashin hankali, yayin da yake miƙo kokon baransa ga gwamnatin Najeriya da sassauta, har yake kiran shugaban tsaron sojin ƙasar ta Najeriya wato Christopher Musa, yake kiransa da mai girma. Alhalin kuma a da can Turjin ba irin munanan kalamai da baya turawa, amma kuma yanzu kuma sai aka ji ya fara kiran shugaban hafsin tsaron Najeriya da suna mai girma, sakamakon dai Turjin ya tabbatar da cewa kwanakin mutuwansa sun fara ridin, sakamakon irin yadda ga sojojin yanzu ba tabbas ba fa da wasa suke yi ba, kuma kazalika an riga da an ba su umarnin kakkaɓe duk wani ta'addanci, da kuma irin yadda 'yan ƙasa ke ci gaba da tofa bakajen manganu ga sojojin Najeriya akan ba za su iya ba. Hakan ne dai sa sojojin Najeriya suka ƙara kutsawa cikin dajuka, da kuma irin yadda 'yan Najeriya ke ci gaba da taya sojojin da addu'o'i, suke ci gaba da ƙara kashe mutane 'yan bindiga da dama, wanda hakan ne dai sa Turjin ya shiga tsilla-tsilla, ya gagara samun takamaiman gurin zama guda ɗaya. Yau yana can, gobe yana can, jibi yana can, inda halin da ake ciki yana cikin mawuyacin hali. Rundunar sojan Najeriya ta sanar da cewa wasu jerin tsararrun samame da dakarunta ke kaiwa a baya-bayan nan sun karkashe gaggan shugabannin 'yan bindiga waɗanda ke jagorantar munanan hare-hare a garuruwa da dama a sassan yankin arewacin ƙasar. Rahotanni sun nuna cewa matakan da jami'an tsaron ke ɗauka cikin 'yan makonnin nan sun yi nasarar hallaka kimanin gaggan shugabannin 'yan bindiga 15 da suka dafi jama'a da sata don neman biyan kuɗin fansa da miyagun hare-hare a jihohin Zamfara da Kaduna da kuma Katsina. Sai dai kuma wata tambaya da ke faman watsari yanzu ita ce ko ire-iren waɗannan nasarori za su kai ga samar da mafita mai ɗorewa ga matsalolin tsaro da ke Najeriya. Tun bayan kisan da dakarun sojin Najeriya suka yi wa Kacalla Halilu Sububu a yan kwanakin nan, an kashe jagororin 'yan bindiga da suka hada da Ɗan Gora da Sani Black da Kacalla Makori da Lawali Gemu a cikin jihar ta Zamfara. Haka zalika, Manir Sani Fura Girke, wani ɗan jarida mai binciken kwakwaf kan harkokin tsaro, ya ce lissafin gaggan shugabannin 'yan bindigan da aka kashe bai tsaya a nan ba, inda a cewarsa kafin waɗannan jerin 'yan bindigan da aka hallaka, dakarun sun yi nasarar kawar da wasu da dama da suka hada da Ali Kawaje, wanda aka alakanta shi da addabar hanyar Kaduna zuwa Abuja. An kashe 'yan bindiga irin su Sani Dangote, wanda ke jagoranta harare a yankunan jihar Katsina. Akwai kuma wasu manyan barayin dajin da ba su yi suna ba da aka yi nasarar kashewa a wannan yankin, wanda al'umma dai ko da an faɗa sunan su ba san su ba.
Sani Fura Girki ya ƙara da cewa kisan shugabannin 'yan bindigan yana yin tasiri sosai a lamarin tsaro a yankin. Ya ce wannan ba ƙaramin nasara ba ce, domin duk wani kacalla yana da yara akalla sama da 100 a ƙarƙashin ikonsa, kuma shine ya san duk wasu abubuwa da suka shafi hare-haren da ake kaiwa da suka haɗa da safarar makamai da samun bayanan sirri da sauransu. Saboda haka daga an kashe shi sai ka ga dabar tasa ta mutu. Akasari masana harkokin tsaro kamar su Navy Captain Umar Abubakar Bakori mai ritaya, shugaban ƙungiyar Vigilante na ƙasa baki ɗaya na Najeriya, na ganin akwai buƙatar a ƙara kaimi wurin ƙarfafawa al'ummar yankunan da abin ya shafa gwiwa wurin bayar da bayanan sirri da za su ci gaba da taimakawa jami'an tsaro a yankin da suke da 'yan bindigar. Ya ce waɗanda ke baiwa 'yan bindigar nan bayanai talauci ne yake ingiza su, kamar yadda Kaftin Umar Abubakar Bakori mai ritaya ya bayyana kan cewa yawancin waɗanda suke ba 'yan bindiga bayanan sirri to fa tabbas talauci ne dai ya jefa su a cikin wannan hali. Za a ga abin da ake baiwa mutum baya wuce naira 5,000 ko kuma 10,000, amma sai bayar da sirrin da za a kashe makwabcinsa, a kashe mutanen garinsu, a kashe har da 'yan uwansa ma, tare kuma da karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin famsa. Ya kamata gwamnati ta tabbatar da taimako masu ta tabbata ta taimaka musu domin su ma su taimaki kansu. Galibi dai ana ganin matakan murƙushe shugabannin 'yan bindiga da ake bi wata alama ce ta gano bakin zaren a ƙoƙarin magance matsalar tsaron da ta addabi yankin arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya, inda dai sojojin ke ci gaba da ƙara matsa ƙaimi wurin tabbatar da arewacin ƙasar ta Najeriya ta zauna lafiya, inda dai ta jima tana fama da munanan hare-hare da 'yan tada ƙayan baya ke yawan kaiwa babu ƙaƙƙautawa, da kuma irin yadda suke kashe mutane babu gaira babu dalili. Ha kuma zalika dai sojojin Jamhuriyar Nijar, sojojin Nijar sun dawo cikin rundunar MNJTF da ke yaƙi da Boko Haram a can yankin Maiduguri. Sojojin Jamhuriyar Nijar da ke sojojin Nijar da suka janye daga rundunar da ke aikin samar da zaman lafiya ta MJT da ke yaƙi da 'yan tada ƙayan baya tafkin Chadi za su koma aiki tare da sojojin ƙasashen Najeriya da Kamaru da Jamhuriyar Benin da kuma Chadi bayan janyewar da suka yi a baya. Ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar ne ya bayyana matakin sakamakon ziyarar da babban hafsan tsaron ƙasar Laftanar Janar Christopher Musa ya kai birnin Yamai, wadda ta bashi damar tattauna batun da shugaban sojin ƙasar. Badaru, wanda ke magana da manema labarai ta bakin babban sakatare a ma'aikatar tsaron ƙasar Abubakar Kana, ya ce Nijar ta janye ne daga rundunar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi na kifar da gwamnatin zababben shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum. Masana tsaro sun ce janyewar sojojin Nijar daga rundunar ya haifar da gibi, musamman ganin yadda 'yan ta'adda suka samu sararawa daga harare da ake kai musu daga kowane ɓangare na ƙasashen da ke kewaye da tafkin Chadi. Ministan tsaron Najeriya ya ce dawowar sojojin Nijar cikin rundunar zai taimaka gaya wajen tsare iyakokin da kuma samun nasara a yankin. Badar ya jinjina da kayan rundunar saboda nasarorin da suke samu, ciki har da kuɓutar da mata da yara 34 da suka yi a watanni da suka gabata, baya ga hallaka tarin 'yan ta'adda a yankin. Ministan ya kuma kara da cewa irin ruwan wutar da rundunar haɗin gwiwar ke yi wa 'yan ta'adda ya sanya wasu daga cikinsu da yawansu ya kai ga sama da 100,000 ajiye makamansu da kuma miƙa kansu ga sojoji. Badar ya ce gwamnatin tarayya za ta ci gaba da taka rawa wajen horar da waɗanda suka tuba da kuma koya musu sana'o'i da za su dogara da kansu tare da sauya musu tunani, don fa tabbas gurbatattun tunani ne a cikin zukatansu. Dole ne fa sai an tsaya tsayin daka an tsaftace musu tunani sosai da kuma ba su maƙudan jarika da za su tsaya su riƙe kansu, saboda gudun kada idan an sallame su kuma su ƙara dawowa cikin mutane ko kuma su ƙara komawa ta'addanci. Sai dai wasu na ganin dai tubabbin dai bai kamata ma a ce wai ta za mutumin da ya jima yana ta'addanci kuma ya kama shi a ce wai za a raine shi ya sauya mai tunani a bashi jari ya zama mutum nagari ba. Alhalin barayin kaji tura su gidan yari ake kashe su, amma kuma ya ce wai yan tada kayan baya su ne dai za a rena a sauya musu tunani. Wasu dai suna ganin eh, hakan fa tabbas ya dace domin ba ƙaramin ci gaba ba ne a ƙasa, yayin da wasu suke ganin cewa hakan bai dace ba. Wasu kuma suna ganin hakan ya dace ai saboda yan ta'addan da asiri suke jan mutane suke shiga cikin aƙidar tasu, kuma sannan su dinga kawo musu Allah kusa da kuma nuna musu aljanna, su sauya musu tunani gaba ɗaya daga lissafi, su ɗora sa kan tubalin toka. Amma saboda ƙwaƙwalwar tasu gaba ɗaya da tunanin ya riga da ya gushe, ba za su taɓa fahimta ba. Yasa dai gwamnatin ta ce za ta samar musu da training domin sauya musu